'Yan bindiga sun kashe mutane da dama a ƙauyukan jihar Taraba. Rundunar Sojin Najeriya ta ce ta hallaka wasu 'yan bindiga 21 a dajin Shawu a ƙaramar hukumar Faskari na jihar Katsina. Harin Boko Haram ya tilastawa ɗaruruwan mutane tserewa a Borno. Jam'iyyar adawa ta PRP ta ce goyon bayan tazarcen Tinubu zalamar mulki ce. Adadin waɗanda suka harbu da cutar Mpox a Saliyo ya haura 3,000. Rasha ta hallaka mutane 12 a wani sabon hari a Ukraine. Yau dai muna Lahadi 27 ga watan Zulƙida shekara 1446 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 25 ga watan Mayu shekarar 2025 miladiyar haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na IMS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aminu Garba Birnin Tudu. A Najeriya, al'ummar Mungalalau da Mungadosu da ke karamar hukumar Karim Lamido a jihar Taraba na cikin alhinin bayan binne gwamman gawawwakin wasu mutane da wasu 'yan bindiga da ake zargi makiyaya ne suka kashe. Rahotanni na cewa an jefa al'ummomin zaman makoki ne bayan maharan sun afkawa ƙauyukan da misalin ƙarfe 2 na daren Juma'a. Shaidun gani da ido sun ce maharan waɗanda yawansu ya haura 50 sun mamaye ƙauyukan ne akan babura, inda suka buɗe wuta ba kakkautawa kan mutanen da suke cikin barci. Wani soja da ke cikin aikin ceto ya ce sun ƙirga gawawwaki 42 ya zuwa ranar Asabar, yayin da wasu da dama suka ɓata. Cikin wata sanarwar, gwamnan jihar Taraba Agbu Kefas ya tabbatar da kashe-kashe ba tare da bayyana wani adadi ba. Rundunar sojan Najeriya ta ce ta hallaka wasu 'yan bindiga 21 a dajin Shawu a ƙaramar hukumar Faskari na jihar. Wata sanarwa da rundunar ta fitar a shafinta na X ta ce dakarun na Operation Fansan Yamma ne suka samu nasarar kashe 'yan bindigan bayan kai musu hari a maɓoyarsu ranar 23 ga watan Mayu a ci gaba da yaƙin ayyukan ɓata gari. Sanarwar ta ce an samu nasarar kashe 'yan bindigar ne bayan artabu na tsawon lokaci, ciki har da waɗanda kogi ya tafi da su lokacin da suke ƙoƙarin tserewa. Sai dai sanarwar bata bayar da rahoton mutuwar wani jami'in soji ba a artabun da aka yi. Ta kuma ce an ƙwato makamai da harsasai da dama, ciki har da babura 40 da shanu da dama waɗanda 'yan bindigar suka sace. Har ila yau sojojin sun ce samamen da suka kai ya sa 'yan bindigar tserewa tare da barin sansaninsu, inda suka fantsama cikin dazuka. Harin Boko Haram ya tilasta wa ɗaruruwan mutane tserewa a Borno. Ɗaruruwan farar hula ne ke tserewa muhallansu a wasu garuruwan jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya sakamakon harin da masu ƙirarin jihadi suka kai wani sansanin sojin ƙasar. Maya ta kuma ce an ƙwato makamai da harsasai da dama, ciki har da babura 40 da shanu da dama waɗanda 'yan bindigar suka sace. Har ila yau sojojin sun ce samamen da suka kai ya sa 'yan bindigar tserewa tare da barin sansaninsu, inda suka fantsama cikin dazuka. Harin Boko Haram ya tilasta wa ɗaruruwan mutane tserewa a Borno. Ɗaruruwan farar hula ne ke tserewa muhallansu a wasu garuruwan jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya sakamakon Harin da masu ƙirarin jihadi suka kai wani sansanin sojin ƙasar. Mayaƙan Boko Haram sun tilastawa soji ficewa daga sansanin bayan kai musu hari a ƙaramar hukumar Marte tare da hallaka soji huɗu da ƙwace makamai kafin daga bisani suka ƙona sansanin. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce a baya-bayan nan mayaƙan na Boko Haram sun ɗaiɗaita ɗaruruwan ƙauyukan da munanan hare-hare. Sai dai duk da hakan hukumomi na cewa mutane su koma muhallansu duk da fargabar da ƙungiyoyin agaji suka yi kan cewa babu isasshen tsaron soji a wuraren. Jam'iyyar adawa ta PRP ta ce goyon bayan tazarcen Tinubu zalamar mulki ce. Jam'iyyar PRP ta yi Allah wadai da amincewar da kwamitin zartarwa na ƙasa na jam'iyyar APC mai mulki da gwamnonin jam'iyyar da 'yan majalisar dokoki na ƙasa na jam'iyyar da sauran masu ruwa da tsaki suka yi ma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu domin ya sake tsayawa takarar zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2027. Jam'iyyar PRP ta bayyana fargabar cewa wannan mataki wata zalamar mulki ce kawai wadda ta fayyace aniyar jam'iyyar APC ta neman mulkin ƙarfi da yaji ta hanyar wani goyon baya na musamman da aka tsara maimakon barin jama'ar ƙasa su bayyana ra'ayinsu game da takarar shugaban ƙasar a zaɓen da ke tafe. Kwamarar Muhammad Sani Ishaq shine sakataren watsa labarai na ƙasa na jam'iyyar PRP ya shaida wa BBC cewa sanin kowa ne ba wani daɗin salon mulki a jam'iyyar APC da ake ji ba a Najeriya saboda irin wahalhalu da tsadar rayuwa da rashin tsaro ga taɓarɓarewan tattalin arziki ga kuma uwa uba cin hanci da rashawa da ya yi katutu a ƙasar. Ya ce, to bisa la'akari da wannan hali da ake ciki, wai har jam'iyyar APC mai mulki ce ta fara taro har ma tana tabbatar da takarar shugaban ƙasa Tinubu, wannan ai wasan kwaikwayo ne. Kwamaran Muhammad Ishaq ya ce duk da shugaban ƙasar yana da 'yancin neman wa'adin mulkin karo na biyu, 'yan ƙasa musamman talakawa waɗanda su ne suka fi yawa a ƙasar nan su ne idan suka ji daɗi za su ba shi damar ya sake tsayawa takara, ba wai wasu tsirarru da ake damawa da su a gwamnati ba ne za su taru su wai sun ba shi damar sake tsayawa takara. Talakawa suke da iko don su ne masu zaɓe. Adadin waɗanda suka harbu da cutar mpox a Saliyo ya haura 3,000. Gwamnatin Saliyo ta ce adadin waɗanda suka kamu da cutar mpox ko kuma ƙyandar biri a ƙasar tun farkon wannan shekara ya kai 3,011, yayin da 14 suka mutu daga ciki. Sabon alƙaluman ma'aikatar lafiyar ƙasar da aka fitar da yammacin Juma'a sun nuna cewa an samu ɓullar cutar da ƙyandar biri a ɗaukacin jihohin ƙasar da ke yammacin Afirka. Sabbin alƙaluman sun nuna ƙaruwar kusan kaso 50% na ƙididdigar baya kwanaki 10 da suka gabata, inda aka bayyana kamuwar mutane 2,045 da asarar rayukan mutane 11. A shekarar 1970 aka fara gano cutar a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, amma sai a shekarar 2022 ta yaɗu sosai zuwa wasu ƙasashe. Rasha ta hallaka mutum 12 a wani sabon hari a Ukraine. Akalla mutane 12 ne aka kashe sannan gwamman suka jikkata a wasu jerin hare-haren jirage marasa matuƙa da kuma makaman linzami da Rasha ta kai Ukraine cikin dare, a cewar jami'an ba da agaji. An kashe wasu yara uku a birnin Zhytomyr a yammacin Kiev, an kuma kashe wani dattijo mai shekaru 40 birnin Mykolaiv, in ji jami'an agajin gaggawa. Harin na zuwa ne kwana guda bayan da babban birnin Ukraine Kiev ya fuskanci hare-hare masu muni wanda ba a gani ba tun soma mamayar Rasha. Harin na ranar Asabar wanda ya halaka mutane 13 a faɗin Ukraine ya zo ne a daidai lokacin da ake tattaunawar diflomasiyya don ganin an kawo ƙarshen yaƙin cikin hadda musayar fursunoni. Daidai Rasha ta bijirewa kiran tsagaita wuta. Ƙarshen labarun kenan, amma kafin mai sallama da ku, tun da farko kun ji cewar 'yan bindiga sun kashe mutane da dama a Ayyukan jihar Taraba. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta hallaka wasu 'yan bindiga 21 a dajin Shawu a ƙaramar hukumar Faskari na jihar Katsina. Kazalika, harin Boko Haram ya tilastawa ɗaruruwan mutane tserewa a Borno. Haka kuma a Najeriya, jam'iyyar adawa ta PRP ta ce goyon bayan tazarcen Tinubu zalaman mulki ce. Adadin waɗanda suka harbu da cutar Mpox a Saliyo ya haura 3,000. Rasha ta hallaka mutum 12 a wani sabon hari na Ukraine. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aminu Garba Birnin Tudu da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.